Ci gaba. Zuhura ta ce za ta kira shi a waya ta faɗa mishi kuɗin kunun ayar. Ya ce, "Anti Zuhura, tun da nake ban taɓa shan mai daɗin naki ba." Ta ce, "To bari na zuba maka sai ka kai wa su Hajiya." Ya ce, "To." Yana tafiya ta ce, "Lallai yaron nan ya rena ni, wai ni zai gaya wa haka? To menene amfanin samu na zan ɓoye wani ji? Ai mu zaman gaskiya muke, babu ƙarya cikin al'amarinmu." To kwanaki 3 tsakani ta je ta raba kaya a kasuwa, kunun aya kuwa ta yi wasu anta amarya. Tun daga nan ko biki ko suna sai ya zama tana samun kwangila. Kuɗi suka yi ta shigo mata, nan da nan sai ga Zuhura na riƙe manyan kuɗi. Mata yadin ta haifi ya mace, ya zo har gida ya sanar da ita, ya ce suna son kunun aya roba 1000, nawa ne kuɗin? Ta yi murmushi ta ce, "Zan yaya ɗin ka bashi, shi ne gudunmuwar da zan maka." Ya dube ta ya ce, "Idan ban ɗora jari ba, ba zan karya ba." Idanunta suka yi rauro, ta ce, "Wai me yasa kuke min haka ne don na ce zan yi muku? A yanzu ba Zuhura da ba ce." Ya ce, "Kada ki kuka Hajiya Zuhura, ai na ji an ce kwantina kike saya, ashe gaske ne?" Sai ta ringa dariya da jin abin da ya faɗa, ta ce, "Allah ya biya bakinka, amma dai takwara na samu ko?" Ya ce, "Ban gane ba." Ta ce, "Me zai hana ka sa wa 'yar Zuhura?" Ya ce, "A'a, Lubabatu zan sanya mata." Sai haushi ya kama ta, ta ji da ma ba ta faɗi hakan ba. Sai ko ta ce, "To kar ka sa mana, amma dai ka san sunana mai daɗi ne kuma sunana mai asali ne, tunda kuwa Fadima ce ni, ka san yar fiyayyen halitta ce na Fadima, kaga kuwa ya fi sunan wannan matar taka wai Lubabatu, ina gama sunan tauraruwa ne." Sai kuwa abin ya ba shi dariya, ya ce, "Haka zan sa sunan tauraruwar, kin ga sun zama taurari biyu kenan." Ta ce, "Na ji, Allah ya raya mana ita." Ya ce, "To zan wuce yanzu, yaushe za ki ganin tauraruwar? Ka san ni fa ba farin jini ne da ni a wajen tauraruwar taka ba, sai ran suna insha Allah." Ya miƙe tsaye. Ta ce, "Don Allah ka ce da Naziya kwaso min kulolin da za a zuba kunun ayar." Ya ce, "Kai, wannan ai wayo ne, kina sai da abu kina aro kuloli?" Ta ce, "So nake na sai wasu, nawa guda 5 ne, ai har motar nan a kori kura nake so na saya don ɗauka a kai mun, don yanzu na samu inda ake aje min a Kwari da Singa da kuma Sabon Gari." Ya ce, "Wadda rana kina yin nawa?" Ta ce, "Abin sirri ne, ba zan faɗa ba." Ya ce, "To Allah ya ƙara buɗi." Ta ce, "Amin." To a yau sunan matar Yayidin, kunun ayar da soɓo da aka sha duk Zuhura ce ta yi, kuma babu kwaban shi. Ranar suna ta sanya material ɗinta, ta sanya lu'u-lu'u irin material ɗin, ta yi kyau ainihin, kana kallon ta kaga Zuhura Baffa sak. Shi kanshi wani je ya ruɗe iya ruɗewa saboda kyanta ya fito sosai, musamman da yake akwai shigar ƙaramin ciki da take da shi. Takalmi da jaka ga turare, yaranta sun yi kyau ainihin. Misalin ƙarfe 4 ta isa gidan sunan, an cika, taro ya yi taro, ita da yaranta aka yi ca da ido ana kallon su. Wai Zuhura ko an so mu aro kaya ne? Lubabatu ta faɗa a ranta. To ko kuwa Din ya zagaya ya sai mata, don ta san ƙaryar Jafar ya yi mata wannan ɗinkin. To ko ya samu aiki, ko kuwa ita ta samu aiki? Dama tan da ta ji sunan yarta Zuhura take cika take batsewa. Yan uwanta kuwa kowa sai muna yake ganin sauyi lokaci ɗaya da Zuhuran ta samu. An kawo kayan abinci, tana gefe kusa da yaya Umma, yayin da yaya Umman ta ce, "Oh, Zuhuran Baffa, kin yi kyau sosai, waɗannan lu'ulu'un sun yi. Jidda ce ake bikin ƙawarta, kalar wannan za su sanya gurin dina, wallahi ba mu samu ba." Sai ko Zura ta ce, "A akwai a gurina idan za su saya." Ta ce, "Nawa kike sayarwa?" Ta ce, "Sai sun zo saya, guda nawa suke so?" Ta ce, "A za ki yi ciniki don suna da ɗan dama-dama, kina sayarwa?" Sai ta buɗe jaka ta bada samfur, sai gashi ana faɗin zan zo na saya.
Idan an kawo ki ringa faɗa mana, ba sai ya je hannun ƙabilu ba, nasu da tsada. Ta ce, to sai kun zo. Kai, kuɗi kuɗi ne, in ji Zuhura a ranta. Da fa babu mai raɓata, a yanzu gidanta ya zama wata matattara ta 'ya'yan gidansu, don da Hajiya Ladi ta kawo kaya gidanta ya cika, don yawancin sayayya a gurinta ake yi. Wani je ya sake sakankan cewa ya yi lub da shi, ko ya kawo cefane ko kar ya kawo, zai ci mai daɗi, hankalin shi kwance. Neman aikin ma sai ya daina yi. Nazine ya ce, Anti Zuhura, ki buɗe account, ki daina barin maƙudan kuɗi a gida. Ta ce to. Haka aka yi, ta buɗe account ta ba wa wani je damar ya iya fitar da kuɗi ba sai ta je ba. Allah ya rufa musu asiri sosai. Ƙanin mijinta Suleiman babu ko kunya ya karɓi kaya a gurin Zuhura da aka kawo. Da farko kuɗin sun fita, amma da ya karɓi na biyu sai kuɗin suka ƙi fita. Ita kuma ta ce da Honi je, ka san dai ba kuɗi na ba ne ko? Ya ce to zan mishi magana. Ta yi niyyar sake kayan ɗaki, sai wani je ya ce, to wani iri? Ta ce wai da Hajiya Ladi zan ce ta kawo mun. Ya ce ke fa kina da son ki nuna kina samu abin da ya kamata ki saya a nan ƙasar, ba wai sai mai mugun tsada ba. Kin dai san gidan haya muke ko? Ya ce to. Tafi da kuɗi za ta saya, suka je ta nuna irin wanda take so. Washe gari ya ce zai tafi ya kai kuɗin. Shi kenan kuɗin sai tashin zance. Wani je ya je yi wa ƙaninsa hidima da su, don matarsa ce ta haihu a lokacin. Ƙaryar yau daban ta gobe daban, har dai ta gane babu kuɗin. Nan ranta ya ɓaci, ta yi kuka sosai, ta ce honi je ka sake hali, ya kake min haka? Ya ce Zura, ba zan ɓoye miki ba, Suleiman na yi wa hidima. Zuru ta ruɗe ta ce honi, duran da ka sake ba wa ƙaninka kuɗina ko kayana za ka sha mamaki na, kana cuta ta fa. Ya ce shi kenan bebi na, menene amfanin samun ki? Na yi zaton ni da ke duk ɗaya ne. Sai na faɗa maka ka daina sa ni a sabgar wannan ɗan iskan. Ya ce kada ki sake cewa da Suleiman ɗan iska. Kawai sai ta fashe da kuka, saboda yadda ya maganar cikin matsanancin ɓacin rai, fuskar shi ko kaɗan babu ɗigon fara'a, kamar bai taɓa ruskar kanshi a farin ciki ba. Ta ce a yanzu na gano kai nake nema wa kuɗi, kai da ƙaninka, idan ka cuce ni Allah yana gani. Sai ce au zagi na zaki? To ni na daina taɓa komai naki tunda abin haka ne, Allah yana sane da ni. Abin da ba su taɓa yi a junansu ba kenan, faɗa sosai, suka yi fushi da juna, babu mai shiga sabgar wani. Hakan ya jiga ta zuciyar masoyan, kowa na zargin kowa. Nazi ya zo ta faɗa mishi halin take ciki, ya ce kuskurenki ne, kin nuna mishi iya samunki. A yau dukkanin namiji idan ya ga za ki ɗago ki fishi kina matsayin matashi, to wani sai kishin sai ya taso, wani ko babu ruwan shi. Anya ko ba wannan ƙanin mijin naki ba ne yake sanya shi wasu abubuwan? Ai da ba haka yake ba. Ta ce to ni Nazi yanzu ya zan yi? Ya ce daga yau ba mai fitan miki da kuɗi a banki sai idan ke kika je ko ni. Na gaya miki idan ya tambaya ki ce kuɗi suna gun Suleiman, idan ya ƙaryata ki, ki ce ita matar ta daina kawo kaya. Na ma ji Yayaddin ya ce idan zai barki me zai hana ki soma zuwa Dubai ɗin da kanki? Ke yanzu idan an ce ina riba da kike tarawa ki ce me? Eh, ai ke ce riba na ciki. Ta ce Nazi, ka fahimci mace idan dai mijinta ba shi da sana'a lalle ta shiga cikin haɗari, yadda ya tsara mata haka za ta. To anan dai ba ta shawarwari masu kyau kamar duka kenan. Da azumi ta je gida ta kai wa Baffa kayan barka da shan ruwa, har da shaddodi yadi 20 goma goma kala biyu da agogo da turare, sai ku ji daɗi sosai mata addu'a. Shi kan Baffa har yanzu yana tausayinta don ya zuba mata ido ne yana kallonta ita da Honije ɗinta. Sun je bikin sallah gida, ba su dawo ba sai misalin ƙarfe 10.
Tana dawowa sai ta tara an sanya wa gidanta wani makullin bayan wanda ta sanya. Ta shiga gidan Hajiya mai gidan sun dawo a gaje, ta ce, "Na ga gida an rufe, lafiya?" Ta ce, "Eh, bai faɗa miki mun ba ku notice ba har sau biyu? Duk lokacin biyan kuɗin haya baya biya a kan lokaci, kuma ba kwa bayarwa duka gaba ɗaya. Saboda haka ni na rufe gidana, sai dai ki tafi ku zo ku kwashe kaya, don gidan na marayu ne kuma ba na kyauta ba ne." Zuhura ta ji wani jiri na buga mata zuciya, ga wani tarin kunci da ta tsinci kanta a ciki da kuma dukan zuciya, ta ji kamar za ta faɗi. Gaban 'yan aikin Hajiya ta yi mata wannan wulaƙancin bayan suna ganin girmanta ta tozarta ta. Zuciyarta ta kwashe ta, wata ta ce ki tafi gida, wata kuma ta ce a a lafiyar baffa fa za ki sa mishi damuwa. Sai kuma wata ta ce to ki fita ki gani ko za ki samu a Daidaita Sahu. Ta bi shawarar da zuciyarta ta bata, amma san bata samu a daidaita sahu ba. Mazan layin sun yi zuru-zuru suna nuna ta. Kafin ta dawo duk yara sun yi bacci. Wani je bai taɓa ɓata mata rai a rayuwarta irin wannan ranar ba, saboda ta ba shi kuɗin hayar, ita ce ke biya duk lokacin biya, ko ya ba da rabi ta ba da rabi, amma ya mata haka. Bata ji haushin Hajiyar ba kamar yadda ta ji haushin Wanije. Illa ɗaya da ta keta mata haddi a matsayinta na 'yar adam, tunda suna biya, ko kotun gidajen haya suka je ta yi musu wulaƙanci, amma sai ta baiwa ranta wata ɗaukaka ce daga Allah. Ta dubi Hajiya ta ce, "Ban samu mota ba, amma ki yi haƙuri mu kwana zuwa gobe sai mu tafi." Ta ce, "Ina Zuhura, ai sai dai ku tafi, tunda mai gidan ɗan zamani ne, kada yi muku rashin mutunci." Zuhura ta ce, "To ni ya zan yi da yara, gashi duk sun yi min bacci." Ta ce, "Oho, sai ki san yadda za ki yi da su." Zuhura ta yi zaune idan tana fidda ƙwalla, ta fita ƙofar gida, sai ga Honije ya dawo daga acaɓa. Ta sanar mishi abin da ya faru, ran shi ya ɓaci, ya ce, "Haba, ko ba na biya ai bai kamata a yi min haka ba. Ki haƙuri Zuhura, eh, mu tafi gidan Suleiman." Ta ce, "So kake ai min dariya kenan?" Ya ce, "To ko gidan Baffa zaki?" Ta ce, "Eh, can zan tafi, amma ba na son na je da igiyar aurenka." Sai dubi cikin kaduwa, ita ma ta tsare shi da ido, suka yi cirko-cirko kamar zakuna. "Jiki ki taso yaran." Ta shiga ta taso su. Sai ta samu yar Hajiyar ta shigo, ta ji abin da ya faru, ta ce Zuhura ta yi haƙuri ta zauna, mai gidan ya zo. Wannan ƙaninsu ne, makullin yana gunsa. Kafafun Zuhura sun yi sanyi, jikinta shi ma ya sanyi, dole ta zauna. Bai zo ba sai 12:30 na dare ya dawo, ya dube ta a wulaƙance ya ce muje. Ya buɗe gidan, amma da sharaɗin nan da sati ɗaya su ba shi gidan shi, idan ba haka ba kayansu za a watsar a waje. Haka ta haƙura ta shiga wannan baƙin gida kamar yadda ta kira shi, zuciyarta na kuka, idanunta na zubar hawaye. Lalle yau ita Zuhura ta ga ta kanta. To wai yaushe za ta fita daga kunci? Ga dai kuɗin yanzu tana samu, amma bata fita daga kuncin zuciya ba. Ta fahimci rashin biyayya da ta yi wa Baffa shi yake ɗawainiya da ita. Ta shiga uku. Ya Baffa zai ji 'yar cikin shi ake yi wa wannan wulaƙancin a gidan haya, bayan ta san mutanen da Baffa ya yi wa alfarmar gurin zama da yawa, akwai waɗanda ya ce ko ya mutu kada a raba gado da gidajen da suke ciki, a basu har Allah ya hore musu. Baffa mutum ne mai taimako, duk gidajen hayar shi a sauƙaƙe yake sanya 'yan haya, kuma idan lokaci ya yi sai dai kai ka kawo, ba wai ya maka aiki ba. Da ƙyar ta shiga gidan saboda idanunta sun cika da takaici. Kai, Hajiya na yi mata rashin mutuncin da bata taɓa tsammani daga gare ta ba. Tana shiga ta fashe da kuka mai cin zuciya, don a yanzu ba wai haushin Hajiya take ji ba, kuma ai gidanta ne, za ta yin abin da ya fi haka ma. Ta ji haushin Honije sosai, haushin da bai taɓa ba ta irinsa ba. A yau ta yi nadama auren shi, wai shin me yasa Honije ba shi da zuciya da jarunta irin ta sauran maza? Ta dube shi Fuskar ta cike da hawaye ta ce, "Honi je ka sake ni a yau, ina buƙatar takardar saki daga hannunka, ba na buƙata aurenka, na yi nadama aurenka, ka sake ni kawai shine abin da nake buƙata. Na baka kuɗin haya ka biya, me yasa baka biya ba? Shin ka faɗa min an baka notice? Me yasa baka son farin ciki na kamar yadda nake son naka? Me yasa kake son ganin bayan natsuwata? Kai ba namiji ba ne?" Sai ya sanya mata kuka. Ya ce, "Zura, ni kike yi wa wulaƙanci? Ni kike ciwo mutunci? Shin talauci ai daga Allah ne, shi kuma talauci ciwo ne. A yau idan Rabbu ya so yaye mun zai yaye mun, amma tunda abun ya zama haka shikenan." Ta ce, "Yanzu Honi je da ka karɓi gidan da baffa na ya baka, za mu shiga wannan wulaƙancin haka? Komai yi nake don asirinmu ya rufu, amma abu yaƙi. Yanzu ko kake matan unguwa su sani a baki su yi tayi da ni ana nuna ni, saboda Allah abun da kake yi a kanka kana kyautata mun. Ha ba Jafar." Sai ya saurin kallonta saboda mamaki. Ya ce, "To wai da me zan ji Zuhura? Ni ma fa mutum ne, komai ya same ni ina jin haushi, ina jin ciwo, yanzu da me zan ji?" Ta ce, "Oho kai ka sani, ni dai kawai na gaji, ka sauwaƙe min na koma na yi wa mahaifina biyayya, domin na ga duk rashin biyayya shi ya ja min haka." "Saki kike so Zura?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "To ni Jafar ban iya sakinki, sai dai ki karata, tunda ke yar masu kuɗi ce, ni ko talaka ne wanda ba ni da komai sai Allah." Ta ce, "Honi je faɗa min yadda kake so." Ya ce, "Ai ba za ki yadda nake so ba, idan da za ki yi sai mu koma gidan Suleiman." Ta juya mishi baya tana kuka, ta yi tare na dama, lalle a yau ta tafka kuskure. Kai son zuciya da son rai ba shi da daɗi, da ta bi yadda iyayenta suke so da ba ta shiga irin wannan halin ba. Daga ita har shi babu wanda ya rintsa saboda masifar ɓacin rai. Ana soma kiraye-kiraye, alwala ya fice daga gidan zuwa masallaci. Ita ma ta yi alwala ta bi jam'i ta roƙi Allah ya yi musu abin da yake damunsu. Allah kada ya bar matan nan ta yi musu wulaƙanci kamar da take ganin su a haka. Don ta san da matar ta san abin da mahaifin Zuhurin yake da shi da ba za ta yi mata haka ba. Ganin matsayata take musu, gani take ko jifa ta yi musu da kaya a banza, don ita a tunaninta su ba kowa ba ne face matsiyata. A tunaninta ba su da ranar da za su yi musu, a tunaninta ba za su taɓa arziki ba, don haka take gani a banzace take ganin su. Hajiya ta yi kuskure wajen yi wa bayan Allah wulaƙanci, don Allah subhanahu wa ta'ala baya so ka wulaƙanta masa bawa. A matsayinta na babba bai kamata a ce ta rufe ƙofar gidan don haya ba, don idan ta tsallake a wannan karo to idan ta yi wa wani ba za ta ji daɗi ba. Marubuciya take cewa ina kira ga masu gidan haya musamman masu hali irin nata su ji tsoron Allah, don ita duniya rawar 'yan mata ce, na gaba yana komawa baya, don baka san abin da wanda ka yi wa wulaƙancin zai zama a gaba ba. Ina kira ga masu cin mutuncin mutane don suna haya a gidansu da a daina. To Zuhura ke wannan tunani, ko da yake bai kamata ta ga laifin Hajiya ba, don an yi zaman mutunci musamman yadda 'ya'yanta suke son Zuhuran suke kuma kula da yaranta. Harka ce ta kuɗi, su ko kuɗi ba kowa ne zaka ci kuɗin shi ka zauna lafiya ba. Ta miƙe tun kafin wani je ya dawo daga masallaci, zuciyarta ta tushe har ta ci ba ta iya tunani, sai ta sanya silifar ɗinta ta fice. Ita kanta ta kasa tuna komai, ko in ma za ta gidan babba ko gidan yaya Din ko gidan yaya Umma, ta marasa inda ya dace ta nufa. Tafiya take a ƙasa, bata san inda take sanya ƙafa ba saboda ɓacin ran da take ciki, ko kuɗin mota ma bata ɗauko ba. Da ƙafa kawai take tafiya domin ta san ba za ta sami mota da asubahi ba. Haka ta yi ta tafiya har ta isa gidansu da duku-duku, don ta yi tafiya ne cikin tsananin kunci, shi yasa take tafiya da sauri da sauri. Mai gadin gidansu ya sha mamakin ganin ta wannan lokaci, ya buɗe mata ƙofa ta shiga, kai tsaye saman Baffa ta nufa. Yana zaune kan sallaya yana karatun Alƙur'ani mai girma.
Ta shigo ta zube a gaban shi, sai ta fashe da kuka. Babba ya ruɗe iya ruɗewa, hankalin shi ya tashi. Cikin kiɗimewa rufe Alƙur'anin ya ce, "Zuhura, wa ya mutu? Ko Jafar ɗin ne ya mutu?" Ta ce, "A'a." "Dukan ki yayi?" Nan ma ta girgiza kai. Ya ce, "To me ya faru?" Ta ce, "Na shiga uku Baffa, rayuwata tana cikin garari. Baffa, na san ban kyauta ba, na yi kuskure, don Allah ka yafe ni ko na ga haske cikin rayuwata." Ta faɗa idanunta na zubar hawaye. Ya tsura mata ido ya ce, "Wallahi Zuhura, ni tuni na yafe miki. Me kuma ya faru? Ko ƙanin mijin naki ne ya sake dukanki? Don Allah kada ki rufe ni, faɗa min damuwarki na taimake ki." "Baffa, Baffa na, ka yi min addu'a, ina buƙata addu'a ka, wallahi abubuwa suna faruwa da ni daga wannan sai wannan. Baffa, ni dai don girman zatin Allah ka yafe min. Kaga ‘ya'yana mata ne, idan aka jarabe ni da abin da na yi maka, wallahi ni mace ce ina da rauni, zuciyata za ta buga ni. Ka yafe min ko na ga haske cikin rayuwata, san ban kyauta maka ba, na kasance cikin yara masu kunnen ƙashi, wayo Allah." Duk hankalin Baffa ya gama tashi. Tambar take menene, amma ta kasa magana sai kuka. Sai ya faɗa cikin tsawa, "Tunda ba za ki faɗa min ba, ki tashi ki bani guri." Ai kuwa sai ta miƙe tana shirin fita, tana kuma kurma kuka. Daidai lokacin Yadin ya shigo, hannun shi ɗauke da jaririyar da aka haifa mishi. Sai kuma ya juya yana duban Zuhura. Ya ce, "Oh Zuhura, matsala. Mai ƙanin mijin na ke sake miki? Don na san baki da matsala da Jafar." Baffa ya ce, "Lafiya kake? Karbu da Zuhura. Ita tuni Jafar ya sa sunanta a Minjaye, baya laifi a gurinta." Dini ya ƙarasa inda Baffa yake ce, "Baffa." Dini ya ƙarasa inda Baffa yake ce, "Baffa, wai Lubabatu sai na sake suna yarinyar nan. Tun ranar ta ji sunan yar Zuhura take ta min abubuwa, abun ya kai yanzu tun jiya da magariba muke abu ɗaya. Wallahi ta ki shayar da ita, wai sai na cire mata Zuhura sannan za ta shayar da ita. Da ta ga na ce ba zan sauya sunan ba, shine wai take ce mata Asabe. Na yi faɗa ba na so, na ce to shikenan ta ce mata Muhibbat, wai ita wallahi ba za ta ce ba. Kai ta ma fasa cewa Asabin, lallai wai sai na sake mata suna don ita ta tsani sunan Zuhura." Babba ya shiru na wani lokaci, sannan daga bisani ya ce, "To me zai hana ka sake mata sunan don a zauna lafiya? In banda fitina ma me ya kai ka sa sunan mai kunnen ƙashi? Ko so kake yarinya ta yi kunnen ƙashi?" Sai ko Zuhura ta ce, "Ni kan na shiga uku, ina ma zan mutu na huta. A gidana ban zauna lafiya ba, kuma a gidan ɗan uwana ma a kaina ba za a zauna lafiya ba." Sai Baffa ya ji tausayinta ya dira mishi a zuciya ce, "Maza shiga cikin gida ki wanka ki zo mu ci abinci." Ya dubi Yayidin ya ce da shi ya je ya zo da Lubabatun. Yayidin ya ɗago kai da sauri ya ce, "Ai tun jiya ta tafi gida, ta ce wai na kai wa Zuhura ta shayar da ita." Baffa ya jinjina lamarin aran shi, sannan ya kyaɓe baki ya ce, "Kirawo min hajiyarka." To masu haro, a nan za mu kwana a cikin karanta wannan littafin Ƙanin Mijina wanda